Alaihi wasallama ya ce man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Ko a wani hadisin kuma man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Ko duka lafuzan hadisin sun zo guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallama dai yana hana mutum ya dinga shigo wa musulunci da abin da bai da asali. To shi a idan har ya zama a mun ɗau wannan hadisin da yanzu muka faɗa na man sanna fil Islami sunnatan hasana da kuma ausayya din, mun lura ai annabi sallallahu alaihi wa sallama da shi ya faɗa cewa wanda ya kirkiri wani abu mai kyau a ya zama kuma shi yasa a ya zama kuma na alheri, za a bashi ladansa. Wanda ya kirkiri wani abu mummuna, shi ma za a bashi zunubinsa da duk wanda suka yi koyi tare da shi. To a nan gurin wato hadisin baya mu'arada da wannan. Kawai hadisin shi wannan yana nuna duk abin da ka san annabi sallallahu alaihi wasallama ana yana yi ko Allah ya ce a yi, mai iyaka mai adadi. Mun gane? To idan har annabi ya nuna iyakar abun ba a ƙarawa, ko Allah ya ce ga adadin abun ba a ƙarawa ko ba a wucewa, to kai ma ka tsaya a yadda manzon Allah ya yi, kar ka ƙara adadin matuƙar idan annabi bai ba da ƙofar a ƙara adadin ba. Sannan wanda Allah ya ce a yi kaza, to kar kai ka ƙara tun daga Allah ya iyakance ya ce ga yadda za a yi. Mun fahimta? Amma kuma akwai abin da manzon Allah ya yi ya ba da ƙofar cewa a iya ƙarawa. Misali, za ka samu annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa wanda ya yi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar a yayi sau 33, annabi ya ce ba wani wanda zai zo ranar alkiyama da lada kamar nasa sai wanda ya yi fiye da abin da ya yi. Mun gane? To ai kaga wato ana nuna kenan ana buƙata wani ya yi fiye da haka ne. Mun gane ai. Wato akwai zikirori wanda annabi sallallahu alaihi wasallam har salati annabi yana nuna wanda yayi mafi, wanda yayi mai yawa ba zai daidai da wanda yayi kaɗan ba ko? To ai kun ga wannan yana nuna ba laifi a iya ƙarawa adadin, ba matsala, ƙofa a buɗe take. Amma abin da ya zama kuma annabi ya yi iyaka, to mutum kwata-kwata ba a yadda ya ƙara ba. Wannan ya sa wasu wanda karatu bai ɗan ishe su ba muke jin su suna cewa wai annabi bai taɓa yin nafila sama da raka'a 11 ba ko raka'a 13 a saɓanin ruwayoyi na suna na Aisha ko? To duk wanda ya tashi ya kwana yana sallah, to shi Allah ba zai karɓi sallarsa ba saboda ya wuce manzon Allah. Kun ga ai mutum ana neman da keke aka ce waye ka nuna shi. A'a, to ga su Imam Malik malaman su almajiran sahabban manzon Allah suka ce saboda wanda suke Makka suna yin nafila, idan sun yi raka'a biyu sai su je su yi dawafin ɗakin Allah. In sun yi nafila raka'a biyu saboda neman Allah ya karɓa fa, sai su je su yi dawafin ɗakin Allah. Imam Malik ya ce to mu dai ba mu da ɗakin Ka'aba a garin Madina, to yaya za mu yi mu ma mu taro su? Sai ya ce to mu kuma za mu dinga yin nafilar raka'a 36. Mun gane an ƙara adadin nafilar tunda su suna ɗawafi, to mu kuma mun taro su da adadin nafila. Su za su yi raka'a 11, mu kuma mu yi 36. Ya auna wannan ɗawafin da suke ta yi da nafila raka'a huɗu. Mun gane? To kun ga wato akwai ci gaba ƙwarai idan har mutum yana bincike yana karatu. Amma idan mutum ya zama kuma a tsaye yake a guri ɗaya, to sai ka ga abin da ba shi da ma iyakar sai ya zo ya dinga sa masa iyaka saboda bai san tsarin karatu ba. Su mutane kawai jira suke yi wai su ji iya abin da annabi yake yi, sai a ce kowa a nan zai tsayawa ya faɗa. A'a, akwai abin da yake da iyaka, akwai abin da bai da iyaka. Wannan shine wallahu a'lam. Amin.